الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. Alhamdulillah, bayan wannan, wato akwai wasu abubuwa da yawa da suke damun mu a yanzu wanda suke buƙatar nutsuwa, cikakken nutsuwa, kafin a ce za a zartar da hukunci. Saboda a koyaushe ba wai kawai a tsaya abu gaskiya ba, to amma a dubo ma mai bin gaskiya zai bayu zuwa gare shi. In za ta wuya bayu zuwa wata ɓanna mai yawa, sai a san ya za a yi tukuna a samu mafita, ba kawai a tsaya abu gaskiya ba. Shine abin da aka sa a gaba na farko kenan. Don a duba a ga ana misali zagin gunki ai daidai ne, amma kuma saboda gudun kai ya jawo zuwa wata ɓanna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala tasubul ladzina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan biduni ilm," wanda aka ce to kar ku zaga saboda zai bayu zuwa sai abin da yake ɓanna. Abu ne wanda yake daidai amma zai iya bayuwa zuwa abin da ba daidai ba, wanda irin wannan shi ake kira saddu zara'i. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine a kusan a fili yake cewa tunda aka yi wannan sarkin musulmi na yanzu, yakan nuna cewa shi da yawa a wajen abin da ya shafi azumi ko idi ya fi son ya zamo an bi Saudiya ko an yi daidai da yadda Saudiya suka yi haka, kamar ya fito zahiri daga yadda yake tafi da lamuransa, wanda kuma wannan magana ce wadda ta yi akwai gyara da yawa akai wanda wajibi a masa gyara. To abu na gaba da za mu duba a irin nan, wato misali mu ce kada mu ce za mu gaban kanmu. Kafin mu ce za mu gaban kanmu, mu fara gyarawa, mu fito da gyaran a fili. Idan shi wanda aka yi wa gyaran, wanda suke da haƙƙin haka, wato shi sarkin musulmi da su Supreme Council of Islamic Affairs, an musu gyara, an tabbatar musu ba su karɓa ba, to a gaba ne za a san me za a ɗauka, amma ba da gaggawa ba riga an yi masa musu da gyaran yadda ya dace, an tabbatar musu da abin da yake ciki, a ce a'a ai za a juya musu baya ba. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo cewa al'arha yawma yurahin nasu wal fidru yawma yufdiruna. Ranar layya ranar da mutane suka yi layya, ranar a buɗe baki wato ranar da za a ce an gama azumi ya zama sallah ƙarama, abin da mu muke kira sallah ƙarama, ranar da mutane suka yi. Wanda a nan malamai sun yi wa wannan hadisin fassara da yawa. Akwai wanda suka ce hatta idan da a ce akwai adalai biyu da yake sun ga wata, kai ka tabbatar adalai ne, amma suka kai gaban masu mulki wanda su ake sa ran su karɓa, amma su ba su karɓa ba saboda wasu dalilai nasu, to kai kakka ce lalle za ka yi aiki da cewa ai adalai sun gani, kai aiki da cewa su dai wanda suke da haƙƙin su sanar ga abin da suka sanar. Illa iyaka abin da yake wajibi a kanka ka faɗakar da su a gaba. Shi yasa a nan babban abin da ake hange a nan shine yanzu in an ba da dama cewa a ya zama wasu su kaɗai su ne za su riga ba da sanarwar ganin wata ko rashin ganinsa, ba wata hukuma ta kabaibe, to abin zai iya bayuwa zuwa duk abin ya rikice cuɗayya. Saboda a gaskiya in mun ce ga manyan gidaje ba na shehunanmu da sauransu, to a yanzu abin da ake fama da shi hatta a irin waɗannan gidajen sai ka samu akan samu saɓani, ko a ce ga wanda yake halifa amma ga wasu 'yan uwansa ko abin da suna ta ƙoƙarin su juya masa baya. To shi yasa irin da sai a samu ba a 'ya'yan wato mabiya gidan shehi ɗaya ya zama waɗanda suna azumi, waɗanda ba su azumi, wanda abin irin haka ɗin sai ya bayi zuwa manufa ba daga shar'anta idi ba gaba ɗaya na nema ya ko. Shi yasa babban abin yi a irin da kafin a ce hukumar da aka yadda ita ce take da alhakin sanarwa ta ba da umarni a yi azumi ko ta ba da umarni a ɗauke mata a ajiye azumi, kafin a ce an juya mata baya, a fara yanka hanzarinta, a fito da abu fili. Abu da farko kenan, a faɗi cewa gashi an sanar da ita amma ba ta yi ba, ga yadda da kuma ake in an sanar da ita irin wannan sanarwar ta yi, amma yanzu ta juya wannan baya. Na farko kenan, a sanar a yanki hanzarinta saboda gaba.
Wato kafin a fara saba mata. Sannan abu na biyu shine a san tsarin da za a ɗauka, saboda misali daga cewa ba an sanar da an ga wata ko an ba da sanarwa ga wasu shugabanni, a yanda jawabin ya fito ya nuna kenan ba a sanar da su ba sai can dare, wakaci ya yi nisa kenan. To me ya jawo haka? Saboda daman ba su ba ne da alhakin karɓar irin wannan, ko wannan yana cikin irin wannan. Amma idan da zama an tsara tun farko cewa to in an gani din ga hanyar da za a bi, ga matakan da za a bi a sanar, shikenan la ba'asa. Amma a fara sanar da al'umma, a wayar da hankalin jama'a cewa ga duk matakan da za a ɗauka, cewa ga waɗanda suke da alhakin su ɗaga, ga na gaba, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi kaza zuwa mataki kaza zuwa mataki kaza, sannan ya kai ga matsayin a ce ɗin a sanar gaba cewa an gani ɗin. Amma idan aka bar abin a hannun ɗaiɗaikun mutane haka, to abin zai iya bayuwa zuwa rabuwar kawuna, ba ƙaramar rabuwar kawuna ba. Saboda a gida ɗaya da shehunai sai ka ga kawunan kamar ba a haɗa suke ba, wannan ya ja nasa, wannan ya ja nasa. Kuma a yau ɗaya daga cikin abin da yake damu shi ne wato Allah ya jefa mana wani bala'i da san shugabanci. Kowa so yake ya ga ya ja dan nan ya ba da wato wata fatawa ko abin da ya kama da haka wanda zai nuna matsayinsa so da yawa ba tare da duban irin abin da irin wannan zai je ya jawo ba, abin da irin wannan zai je ya jawo ba. Shi yasa dole in za a yi gyara akan wannan abu, to abin yana buƙatar a zauna a yi karatun ta nutsu, sannan a yi amma ba da gaggawa a buɗe a saki ƙofa inda zai zamo haka ya ƙara rarraba kawunan musulmi ba. A musamman mu a tsarin mazhabar Malikawa, mazhaba ce da take ta riƙo da cewa a yi ƙoƙarin haɗa kai, a yi ƙoƙarin haɗa kai. Wannan da ya sa duk da falalar sallar jam'i aka ce idan liman ratibi ya sallah a masallaci, to wasu daga baya su zo su yi ba karahiya ne a mazhabar Malikawa, wanda shi ne ƙauli a mazhabar Malikawa, saboda a riga ƙoƙarin haɗuwa ɗin ya zamo ana yi tare, a yi tare da muhimmi ne a addini, musamman a duban Malikawa. In aka ba da ƙofa ya zamo ana rarraba ba tare da an fito da abin an yanke hanzari ba, to zai zamo an yi wa addini karan tsaye. Kuma tun da dai an faɗa me ma'anar wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, al-arha yawma yudahhiras wal fidru yawma yuftiruna. Ranar layya ranar da mutane suka yi layya, ranar idin ƙaramar sallah ranar da mutane suka yi idin ƙaramar sallah. Aga ai akwai manufa, akwai abin da aka hanga, abin da akwai manzo sallallahu alaihi wasallam wanda shine a mafi hikima a cikin baki ɗayan halittar Allah ya hanga har ya faɗi wannan. An faɗa ne don a toshe ƙofar a ce ana samun wato ɗaiɗaikun mutane ko wasu ɓangarori su ta ƙoƙarin cewa su sai sun yi ba tare da sauran al'umma ba. A riga ƙoƙari koyaushe yanda za a haɗa kan musulmi abu ne wanda yake muhimmi, abu ne wanda yake muhimmi. Akwai dalilai daban-daban akan irin wannan, amma da wannan shi ne babban abin dubawa, a riga hangen abin da zai je ya zo. Allah ya kare mu, Allah ya mana jagora a dukkan lamura, Allah ya ba mu yin da muke daidai abin da kai.
Da suka riga suka shafa yanzu ba su ɗauka ba, sai su kame.
Sai su kame. Ai abin da yake akwai sai su kame, tunda ba hukumar da take faɗa ba ce ta ce a sha. Akwai hukuma wadda ita aka sani. Kafin a ce an juya mata baya, to sai an yanki hanzarinta cewa to fa yanda aka yi nan ba daidai ba ne, ka a yadda a sake maimaitawa. In aka sake maimaitawa, to ga mu matakin da za mu ɗauka. Amma ba haka kawai a ce a'a an jefar da ita rana ɗaya ba, ba wai haka kawai aka ɗora ta aka ce ta yi wannan aiki ba. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fa bizlaihim, wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fa bizlaihim ala sawa, fa bizlaihim ala sawa, cewa aka ko da kafiri ne kake tsoron zai ha'ince ka ko zai ba abin da ba daidai ba bayan ga yanda yake, to sai ka jefa masa abin da ke tsakaninka da shi, amma fa ka fara sanar da shi. Sai ka fara sanar da shi, in bai gyara ba sannan ne za ka jefa masa, ba haka kawai ba. Shi yasa Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya sa mu zamo nasa masu biyayya a gare shi, masu biyayya ga umarninsa. Salamu alaikum warahmatullahi.